Da jama'a barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane akalla 60 sun hallaka, fiye da haka kuma sun jikata yayin fashewar wani abu a wani wurin haƙar zinari a Burkina Faso. Ƙasashen yamma sun sa wa Rasha takunkumi bayan Vladimir Putin ya yanke shawarar tura sojoji zuwa yankunan da suka balle daga gabashin Ukraine. Bar mu soma da Burkina Faso, inda mutane sama da 60 suka hallaka, wasu da yawa kuma suka jikkata sakamakon fashewar wani abu a wani wurin haƙar zinari. An kai mutanen da suka ji ciwo a wani asibiti da ke garin Gawa na kusa da wurin, da yawansu mata da ƙananan yara. Akwai dai kamfanonin ƙasashen waje da ke aiki a wasu manyan wuraren haƙar zinariyar a Burkina Faso. To amma kuma akwai wasu ɗaruruwan wuraren da ba na hukuma ba. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Yadda fashewar ta yi kace-kace da wurin haƙar gwal ɗin kenan, inda ta bar wani makekin rami tare da kadawa da kuma ƙona itatuwan da ke wurin. An yi amanar cewar tarin nakiyoyin fasa duwatsu da aka ajiye a wurin ne suka yi bindiga. Har yanzu dai ba a san takamaimai abin da ya haddasa fashewar ba.
Cause probable d'après que c'est.
Sun ce nakiyoyi ne suka janyo wannan fashewa, amma a halin yanzu ba mu san yadda fashewar ta auku ba. Cikakken bincike ne zai taimaka wajen gano ainihin musabbabin wannan bala'i.
An kama mutum ɗaya bisa zargin cewar yana da hannu a fashewar, kuma gwamnati ta ce an ƙaddamar da bincike akan al'amarin. Haka zalika an rufe wurin haƙar gwal ɗin har sai ila masha Allahu. An kai gwamman jama'a da suka ji rauni zuwa wani asibiti da ke kusa. Da dama daga cikinsu kuma suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai.
Bon, ici nous avons enregistré.
A nan mun karɓi mutane fiye da 55 masu fama da raunuka daban-daban, tuni kuma huɗu daga cikinsu suka cika. Likitoci na aiki tuƙuru domin sanin takamaiman halin da ake ciki. An fara kai wasu daga cikin marasa lafiyar ɗakin tiyata, waɗanda ke cikin mummunan yanayi kuma ana ƙoƙarin a fara taimaka musu don su ji sauƙi tukunna.
A baya dai an sha samun aukuwar munanan haɗarurruka a wuraren haƙar ma'adinai a ƙasashen Afirka, kama daga riftawar rufi zuwa ambaliyar ruwa. Burkina Faso na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba a Afirka wajen samar da gwal. Amma babu wata doka ko tsari na sa ido akan masu haƙar gwal ɗin ta hanyar gargajiya, waɗanda galibi ke aiki cikin mummunan yanayi.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Madagascar na shirye-shiryen tunkara wata mahaukaciyar guguwar mai tahe da ruwa a karo na huɗu a cikin wata guda. Tuni guguwar ta Emnati ta kaɗa a tsibirin Reunion, kuma ana jin ƙarfin gudunta zai kai kilomita 170 a awa ɗaya. Har yanzu Madagascar ɗin bata murmure ba daga guguwar Basirai ta farkon wannan watan, wadda ta hallaka mutum 124. A Afirka ta Kudu an kashe wasu mutane 10 da ke shirin yin fashi da makami don sata kuɗaɗe. An tsegunta wa 'yan sanda ne cewa ana shirin yin fashin a wata unguwa da ke wajen birnin Johannesburg. In ji jami'ai, wani gungun mutane 25 ɗauke da makamai shine ya kai hari akan motar da ke jigilar kuɗaɗen. An kama takwas daga cikinsu, sauran kuma sun tsere. A Kenya jama'a na ta kokawa da hauhawar farashin kayan abinci da sauransu. Mutane na ta wallafa jerin kayan cefanensu a intanet inda suke nuna yadda farashin abubuwa irin su biredi da man girki ya yi tashin gwabran zabo a shekaru 3 da suka gabata. Alƙaluman baya-bayan nan na hukumar ƙididdiga ta Kenyar sun nuna yadda kuɗin kayayyakin abinci ya ƙaru da wajejen kashi 9% a cikin shekara guda. Shugaban ƙungiyar tsaron NATO ya ce akwai shaidar da ke nuna cewa sojojin Rasha na shiga yankunan da ke hannun 'yan tawaye a gabashin Ukraine. Shugaba Vladimir Putin ya ba dakarun nasa umarnin su shiga yankunan bayan ya amince da su a matsayin ƙasashe masu 'yancin kai. Ƙasashen yamma sun yi Allah wade da matakin, kuma Birtaniya da Tarayyar Turai sun ƙaƙaba wa Rashar takunkumi. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Ko wannan ne mafarin abubuwan da za su faru nan gaba?
Jerin wasu motocin soji da aka ce an gani a kusa da Donetsk da asuba. Awoyi kaɗan bayan shugaba Putin ya amince da dokar da ta baiwa dakarun Rashar damar shiga yankin. Yankin da Kiev da ƙasashen yamma da ma duniya suka ce yana a gabacin Ukraine ne. Yanzu shugaban na Rasha ya ce yankin na kunshe ne da ƙasashe biyu masu cin gashin kai.
Abu ne da ya dace gare ni na amince da damar cin gashin kai da 'yancin ƙasashen Donetsk da Luhansk ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Ƙasashen duniya da dama sun yi tir da wannan mataki, inda suka ce baya kan ƙa'ida kuma shishigi ne ga 'yancin Ukraine da faɗin ƙasarta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wata ganawa da safe inda ta nuna ɓacin ranta a bayyane.
Russia's clear attack on Ukraine's sovereignty.
Wannan take haƙƙin Ukraine ne ƙarara game da kasancewarta ƙasa mai 'yanci. Karan tsaye ne ga Ukraine a matsayinta ta wakiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya. Me ya rage? Wannan abu da Rasha ta yi alama ce ta ƙoƙarin mamaye ƙasar Ukraine.
For a further invasion of Ukraine.
Da safiyar yau ministocin Birtaniya sun yi ganawa ta gaggawa kan wannan rikici kuma sun samu matsaya kan ƙaƙabawa Rasha wasu jerin takunkumai.
Ina so na nanata cewa wannan kunshin farko ne na takunkuman tattalin arziki kan Rasha daga Birtaniya, domin muna ganin akwai wasu miyagun halaye da Rashar za ta ci gaba da nunawa.
Tarayyar Turai ma na shiryo nata takunkuman. Na farko shine kan aikin shimfiɗa bututun iskar gas daga Rasha zuwa Jamus wanda yanzu aka dakatar. Shugaban Jamus ya ce akwai buƙatar hakan domin daƙile duk wani yunƙuri na ci gaba da ruruta wutar fitina.
Ya yi kama da kama karya, mataki ne na farko don ganin ba a amince da shimfiɗa bututun ba. Idan ba a amince da shi ba, shirin na Nord Stream 2 ba zai wanzu ba.
Amma a yankunan biyu da ke ƙarƙashin 'yan tawaye masu samun goyon bayan Rasha, haka wasu ke murnar wannan 'yanci. Ministan waje na Rasha ya yi watsi da takunkuman, ya ce dama haka suka zata. Ya kuma ce yana tantamar ko Ukraine na da wata damar cewa tana da 'yanci. Shugaban Ukraine ya yi waya da shugabannin ƙasashen duniya da tsakar dare yana neman ɗauki na gaggawa.
Ya kamata su nuna za su iya mayar da martani cikin sauri. Takunkumai ne taimako mafi kyau da za su iya bayarwa. Ɗori akan tarawa Ukraine makamai domin tsare iyakokinta. Takunkumai za su yi tasiri nan take lokacin da muke fuskantar wannan takalar fada daga Rasha.
Wannan ce tambaya mafi muhimmanci. Shin ko martanin da duniya za ta mayar zai iya dakatar da gagarumar mamayar da Rasha ke son yi wa Ukraine, kamar yadda sojojinta ke ta yi wa shiri cikin makonnin nan?
Ta fagen wasanni kuma, ana karawa biyu yanzu haka a zagayen kwab ɗaya na gasar cin kofin zakarin Turai. Mai riƙe da kofin wato Chelsea na fatan samun galaba a kan Lille a karawa farko da za su yi. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. A ɗaya karawa kuma Villarreal na fafatawa da Juventus. Karan farko kenan da Villarreal ɗin ta kai wannan zagayen a cikin shekara ta uku. A halin yanzu tana da bata ci ƙwallo ba, amma Juventus ta ci ɗaya. Club ɗin Ajax ya yarda ya biya iyalan Abdelhak Nouri fiye da dala miliyan 8 saboda matsalar ƙwaƙwalwa ta dindindin da ya samu saboda ba a yi masa maganin da ya dace ba. A watan Yulin 2017 ne zuciyar Nuri, ɗan shekara 20 a lokacin, ta daina bugawa yayin wani wasan sada zumunta. Bincike ya gano cewa likitoci sun kwashe dogon lokaci suna ƙoƙarin taya shi numfashi a maimakon su yi amfani da na'ura. Novak Djokovic kuma ya ce ya ji daɗin da bai taɓa ji ba yayin da ya nasara a gasar tennis ta Dubai bayan ya koma fagen daga. Djokovic ɗin ya doke Lorenzo Musetti na Italiya ne. Wasansa kenan na farko tun bayan ƙurar da ta taso akan batun rigakafin corona da visa a shirin zuwa gasar Australia da kuma ta so ƙiyarsa da aka yi daga Australia. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.